Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Littafin Tsatsuba, littafi na uku, kashi na ɗaya. Za ku saurari littafin daga bakin ni Shuraihu Usman, inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawar da ke gefe yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Shirdas ya miƙe tsaye ya fice daga cikin turakar, ita kuma ta bi shi da kallo kawai cikin alamun tsananin damuwa da tashin hankali. Kamar yadda Sarki Shirdas ya buƙata, haka al'amarin ya kasance. Wato daga wannan rana suka ci gaba da renon juna biyun nata tare, ya zama cewa fiye da rabin rana Sarki Shirdas na ɓata lokacinsa tare da Shadila. Yana ba ta kulawa, ko ya ga wani abu na damun ta, take zai tura a kirawo likitoci su duba ta. Sannu a sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. A kwana a tashi sai cikin Shadila ya tsufa, ya zama cewa ba ta iya yin komai da kanta, sai dai a yi mata. A ranar da cikinta ya cika wata 9 da kwana 9 ne naƙuda ta zo mata. Tana fara naƙudar sai kawai aka ga yanayi ya sauya ba tare da wanzuwar hadari ba ko tasowar iska, sai aka ji an fara tsawa da walƙiya. Al'amarin da ya razana jama'a kenan, aka kama guje-guje. A wannan lokaci da rana ne tsaka, ana ta gabatar da hidimomin yau da kullum. Nan fa kasuwa ta watse, jama'a suka ringa rugawa zuwa cikin gidajensu suna rufe ƙofa, wasu kuma suka ruga zuwa fada domin a sanar da sarki abin da ke faruwa, don ana zaton ko allolin da ake bautawa ne a ƙasar suka yi fushi za su hallakar da mutanen ƙasar. Ko da jama'a suka iso fada, sai suka iske Boka Marwas a tsaye a tsakiyar fada shi kaɗai, fuskarsa a murtuƙe yana muzurai. Ko daga nan haka sai jama'a suka zube a ƙasa, gabansa aka yi tsit kamar mutuwa ta gifta. Wani tsoho mai shekaru da yawa ya ɗago kai ya dubi Boka Marwas ya ce, "Ya kai tsarkar birnin Romaniya, wannan kuma wace irin masifa ce ta zo mana? Ta yaya tsawa mai ban tsoro game da walƙiya suke faruwa a sararin samaniya, alhalin babu ko alamar hadari?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Barwas ya bushe dariya, al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan. Boka Barwas ya turɓune fuska ya ce, "Matar sarki ce za ta haihu. Za ta haifi wani yaro ɗan baiwa wanda sunansa zai shahara a ko'ina a cikin wannan duniya. Daga yau za a sami yalwar arziki a wannan birni namu mai albarka. Za a sami zaman lafiya da kwanciyar hankali irin wanda ba a taɓa samu ba har zuwa ranar da wannan yaro zai wata tafiya mai manufa, ya fita daga cikin wannan gari namu." Ko da jin wannan batu sai mutane suka rasa abin da za su yi tsakanin murna da baƙin ciki, domin ta leƙo ne kuma ta koma. Babban abin da ya dugunzuma hankalin mutane a cikin bayanin Boka Barwas, sun ji cewa da zarar wannan yaro da za a haifa ya bar birnin, duk farin ciki zai yaye. Don haka sai wasu suka fara tunanin to ai gwara rashin haihuwar yaron da dai a shiga farin ciki ta farko, a ƙarshe kuma a shiga tasku. Nan ba mutane suka kama kace na ce, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ana cikin wannan hali ne aka yi wata irin tsawa mafi ƙarfin gaske wacce ta firgita komai da kowa, har gidajen birnin gaba ɗaya sai da ya yi rawa. Ƙasa ta yi girgiza, bishiyoyi suka kama cin wuta, dabbobi suka kama guje-guje suna shigewa maɓoya, mutane kuwa suka ruɗe, suka ɗimauce kamar za su haukace. A daidai wannan lokaci ne kukan jaririn Shadila ya cika birnin gaba ɗaya har da amsa kowa zuwa cikin dazuzzuka. Faruwar hakan ke da wuya sai aka kece da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Wata irin iska mai daɗin sanyi ta rinƙa kaɗawa kamar ana cikin tsakiyar damina, alhalin ana rani ne, kuma a lokacin zafi ya addabi mutane. Faruwar wannan sabon yanayi ke da wuya sai murna ta kama kowa gami da mamaki. Nan fa jama'a suka cika cincirindo a ƙofar gidan sarautar birnin. Kowa burinsa shine ya arba da wannan sabon jariri da aka haifa, ko ya sami tabarrakinsa. Domin tuni kowa ya gama yadda cewa wannan jariri ɗan baiwa ne, tun da gashi ni'ima ta sauka a birnin a irin lokacin da ba a taɓa samunta ba. Shi dai wannan ruwan sama da ya sauka ba ruwa ba ne daga Allah, ruwa ne daga shaiɗanu, domin kawai su juyar da hankalin mutane da ke wannan nahiya, su daɗa dulmiyar da su a cikin hanyar ɓata mabayyaniya, tunda sun yi imani da shaiɗanu a matsayin ababen bautarsu. Bayan ƙofar fada ta cika maƙil da mutane, ana ta turereniya, gashi ruwan sama na dukan mutane, sanyin iska da ke kaɗawa har ya fara addabar jama'a, amma saboda naci sun ƙi su tarwatse, sai tsulum aka ga Sarki Shaidas ya fito daga cikin gidan sarautar, ɗauke da jaririn da Shadila ta haifa a kan tafin hannayensa. Jaririn tsirara yake, ko al'aurarsa ba a rufe ba, ga sabon yankan cibi a jikinsa. Ruwan sama na ta ɗaukan jaririn amma ko a jikinsa, sai dariya yake ƙyaƙyatawa yana ta watsar irin jarirai masu ƙoshin lafiya.
Ko da ganin haka sai Sarki Shirdas ya zo gaban dandazon jama'a, sai ya ɗaga jaririn sama ya yi kuwar murna. Take jama'a suka amsa masa kuwar, muryoyinsu suka cika birnin gaba ɗaya. Sai da aka yi haka har sau uku sannan Sarki Shirdas ya miƙa wa Boka Barwas jaririn ya karɓa. Ya fuskanci jama'a ya ce, "Ya ku jama'ar wannan birnin Romaniya, ku yi sanin cewa yau allolinmu sun dubi kukanmu, sun dubi kukana sun bani ɗa, alhalin na shafe shekara shekaru ina neman haihuwa ban samu ba. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan ɗa da na samu rahama ne ga ƙasarmu gaba ɗaya. Don haka ina son kowa ya ƙaunace shi kamar yadda zai ƙaunaci ɗan cikinsa." Ko da Sarki Shirdas ya zo nan a zancensa, sai jama'a suka amsa mana cewa sun yi alkawari za su so wannan ɗa tamkar ɗan cikinsu. Cikin matuƙar murna Sarki Shirdas ya juya ya dubi Boka Barwas ya miƙa masa hannu domin ya karɓi jaririn. Kawai sai ya ga fuskar Boka Barwas a murtuƙe babu annuri. Nan dai ya karɓi jaririn ya sallami jama'a, kowa ya watse aka tafi ana ta murna, ana ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Bayan jama'a sun watse, sai Sarki Shirdas da Boka Barwas suka juya suka nufi cikin gidan sarautar suna masu jera kafaɗa. Tsawon ɗan lokaci suna tafiya ɗayansu bai ce uffam ba. Sarki Shirdas sai dubi Boka Barwas ce, "Ya kai abin dogaro na, ya kai shamakin da ke tsakanina da allolinmu, ina son ka gaya mini dukkan dalilin da yasa ka murtuke fuskarka a lokacin da na umarci jama'a su so wannan jariri na Shadila." Ko da jin haka sai Boka Barwas ya yi doguwa ajiyar zuciya, sannan ya dubi Sarki Shirdas cikin alamun takaici da damuwa ya ce, "Ya shugabana, ai wannan abu da ka yi shine babban kuskurenka na farko akan wannan yaro da aka haifa. Shin ka manta ne cewa a duniya kaf ba ka da wani maƙiyi wanda ya fi wannan yaro? Shin ka manta ne cewa a halin yanzu yana matsayin ɗanka ne na cikinka? Tabbas yadda suke son ka kuma za su so ya gaji karagarka a nan gaba. A lokacin da ni da kai za mu yi shiri mu tafi neman hular lansara, shi ne zai hau karagarka ta mulki, kuma idan muka je muka samo hular lansara muka dawo, sauke shi da kan karagarka ba abu ba ne mai sauƙi, duk da cewa za mu iya hallaka shi farat ɗaya a wannan lokaci. Saboda za mu fuskanci fushin jama'a, domin a sannan suna ƙaunarsa fiye da kai kuma suna matuƙar jin daɗin mulkinsa. Dole ne sai dai mu hallaka shi a sirrance ta yadda babu wanda zai gane cewa da sa hannunmu. Ni abin da nake so da kai kawai shine duk yadda za a yi kada ka kuskura wannan yaro ya san cewa ba kai ba ne ubansa ba har zuwa tsawon shekaru 7 da za ka rabu da shi. Akwai ragowar kurakurai guda biyu waɗanda ba na son ka yi kuskuren aikata su a nan gaba, domin idan ka aikata su, to fa ko da ka mallaki hular lansara sai mun sha baƙar wahala kafin mu sami damar hallaka wannan yaro. Kuskuren kuwa shine kada ka kuskura ka bari son wannan yaro ya shiga ranka, domin hakan za ta iya faruwa. Don yaron zai taso da tsananin farin jini da shiga rai. Akwai wani magani da zan baka ringa sha bayan kowane kwana 30. In dai kana shan wannan akan lokaci, babu yadda za a yi son wannan yaro ya shiga ranka. Shi ko kuskuren da za ka yi na uku ba yanzu zan sanar da kai ba, sai idan lokacin da ta dace ka yi ta dace ka sani ya yi." Ko da jin wannan batu sai jikin Sarki Shirdas ya yi sanyi, yana mamaki da tunani har suka ƙule a cikin gidan sarautar, bai ƙara cewa uffam ba. Da ranar suna ta zagayo sai aka yi gagarumin taro, aka gayyaci sarakuna, attajirai, bokaye da jarumai da sauran manyan mutane na nahiyar gaba ɗaya. Boka Barwas ne ya raɗa wa jaririn suna Yarima Hulkas. Nan fa aka shiga shagalin biki. Nan fa aka shiga shagalin suna, sai da aka kwana 21 kullum ana gabatar da walima a gidan sarki. Abinci da abin sha kuwa sai da aka yi ta almubazzaranci tamkar a bola ake tsinto su. Hatta talakawan gari ma sai da suka rinƙa shirya walima tsawon waɗannan kwanaki. Sarki Shirdas a cikin wannan tsananin farin ciki yake. Kai ka ce Yarima Hulkas ɗansa ne na cikinsa, wato jininsa ne. Daga wannan rana wani abin mamaki ya fara wanzuwa a cikin birnin Romaniya. Ya zama cewa fatake suna ta tururuwa a cikin birnin, suna tahowa daga manyan ƙasashe na duniya suna kafa tushen kasuwancinsu a birnin. Nan fa kasuwanci ya sami gagarumar bunƙasar da bai taɓa yi ba a nahiyar gaba ɗaya. Nan da nan talauci da fatara suka yaye, arziki ya yawaita a hannun talakawa. Kayayyaki iri-iri aka yi ta shigowa da su birnin da hajoji kala-kala. Kai irin kasuwancin da baya juyuwa ma a nahiyar fiye da shekaru ɗaruruwa da suka wuce, sai da aka zo da shi ana yin su tamkar dama can an saba da su. Al'amarin Shalila kuwa ita ma ta tsinci kanta a cikin sabuwar rayuwa ta farin ciki tamkar ba ta taɓa tsintar kanta a cikin wata damuwa ba a baya. Amma da zarar ta tuno da mahaifin Hulkas na gaskiya, wato Sailur Hailur, sai ta kife kanta a cikin ɗaki ta yi ta kuka ta more, ba ta yarda sarki ya san halin da take ciki ba. Duk da cewa Sarki Shirdas ya fara shan wannan magani wanda Boka Barwas ya bashi don kada soyayyar Hulkas ta shiga ransa, sai da ya je yana ƙaunar Hulkas ɗin tamkar ɗansa ne ba na wani ba. A ranar da ya sha maganin ne kaɗai yake jin ya tsane shi, domin a ranar da yake tunawa da cewa nan gaba fa wannan yaro ne zai kashe shi, muddin bai riga shi mallakar hular lansara ba. A wannan rana daga safiya zuwa dare Sarki Shirdas Baya kusantar Shadila don kada ma ya arba jarumi Hulkas, domin zai iya hallaka shi nan take, saboda zuciyarsa tana farfasa ne ko za ta ƙone bisa jin tsananin ƙiyayyar Hulkas a cikin zuciyarsa. Kuma jikinsa na tsuma da ƙyar ma, yana jin kamar idan bai kashe jariri Hulkas ba shi zai mutu ne a ranar. A kwana a tashi Sarki Shirdas yana kiyayewa game da jure duk irin abin da zuciyarsa ke raya masa akan wannan yaro Hulkas, har dai aka tsame tsawon shekaru 3. A sannan ne ya tsinci kansa a cikin tsananin so da ƙaunar Yarima Hulkas, har ma yana ji kamar ba zai iya yin rayuwa ba idan babu shi. Wani iko na Allah kuma sai shi ma yaro Hulkas ya shaƙu da Sarki Shirdas, ya zama cewa ya ma shaƙu da shi fiye da yadda ya shaƙu da uwarsa Shadila. Har ta kai cewa ko abinci baya yarda ya ci sai tare da Sarki Shirdas, in ba haka ba kuwa sai dai ya kwana da yunwa. Shi ma Sarki Shirdas ɗin baya iya cin abinci shi kaɗai idan ba tare da Hulkas ba, kai hatta telan da yake yi wa Sarki Shirdas ɗinki iri ɗaya da na Hulkas yake ɗinka musu kullum. Sai dai kaga sun yi anko sun zo fada tare, sun zauna a kan karagar mulki duk da rana babu abin da yake raba su kullum. Sai bayan Hulkas ya yi bacci a kan ƙirjin Sarki Shirdas sannan Shadila ke ɗauke shi ta yi masa shimfiɗa a kusa da gadon sarki, domin ko cikin dare idan ya farka bai ga sarki ba sai dai ya fashe da kuka, kuma babu mai iya rarrashinsa face yayi babu mai iya rarrashinsa face sarki da kansa. Ita kanta Shadila lokacin da ta ga shaƙuwar sarki da Yarima Hulkas ta wuce san ta wuce duk tunanin mai tunani, sai hankalinta ya ɗugunzuma ainun. Ta ji zuciyarta ta fara mata gargaɗi kar ta kuskura ta sanar da Yarima Hulkas asalin abin da ke tsakaninsu a nan gaba idan Hulkas ya girma. A duk sa'ad da ta tuno da alƙawarin da ta ɗauka na rufe wannan sirri da kuma gargaɗin Sarki Shirdas ya yi mata da matakin da ya ce zai ɗauka idan tona asirinsa, sai hankalinta ya ɗugunzuma ainun, ta yi kukan baƙin ciki.